Saboda haka Allah ya ce, innal ladhina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba lokacin karɓar rayukansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Barra yake cewa idan aka zo aka karɓi rai na mu'mini, Allah ya sa muna cikin su, a cikin sauƙi da sauƙaƙewa da rarrashin zuciyarsa, za a sa ran a cikin wani likkafani da turare mai ƙanshi, za a haura da shi sama. Za a nemi izinin a buɗe don za a wuce da ran. Mala'ikun da ke saman da su tambaya, wani irin ƙanshi ne haka? A ce ran wane aka ɗauko. Su ambace shi da mafi kyan sunansa da ake ambatonsa da shi a rayuwar duniya, su haura da shi. Waɗannan mala'ikun sama ta ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su yi maran rakiya har sama ta biyu. Kafin idan aka je ita ma aka buɗe, haka za a yi ta fatan alkhairi, ƙanshi na gudana ta kowane gefe, har a je a shigar da sunanta a cikin bayin Allah. Idan aka karɓi ran kafiri ko fajiri, Allah ya tsare mu, shi kenan fa daga ran da aka karɓi ran nan kuma ka ci kasuwar Najeriya ta ƙare. Yi mana ka ci kasuwar duniyan ta ƙare, ta ƙare. Za a haura da ran kafiri ko fajiri yana wari mafi warin mushe da aka taɓa samu a bayan ƙasa, in ji manzan Allah. Idan aka haura da shi, mala'iku za su ce, wannan wace rai ce ƙazamtacciya mai ɗoyi irin wannan ɗoyi? A cewa ne su ambace shi da mafi munin sunansa. Sai ce to wannan ba za a buɗe mai sama ba. To su ma mala'ikun daga can za su ce ba za su sake dawo da shi ba, daga can za su cako shi. Annabi sai karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammil qiyam. Mafi muni shine kafirci. Kuma kasa yanzu akwai wani fikira da ana ɓoyewa da ake yaɗawa, yanzu suna nan akan mimbarori. Ko da ma baka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in dai ka yi imani da wani addini ko wani abu da ka iya shiga aljanna. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ma na ɗauki ka'ida, in dai baka yi imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saƙonsa kuma ya riske ka, wallahi Annabi ce kai dan wuta ne. Duka annabawan Allah, duka manzannin Allah, idan baka yi imani da ɗaya ba a cikinsu ba za ka shiga aljanna ba, balle kuma shi sayyidul mursalin, balle shugaban manzanni. Annabi ɗaya in baka yi imani da shi ba, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Manzo ɗaya in baka yi imani da shi ba, inda cikin manzannin Allah za ka ware wani manzo ka ce kai baka gaskata shi ba, ko ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wuta da ka shiga. Saboda ware wani manzo daga cikin manzanni. To kuma a ce manzan Allah ne baka yi imani da shi ba? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadi. Annabi ya ce na rantse da waddaran Muhammadu ke hannunsa, wa kenan? La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Annabi ya ce ba wadda zai ji ɗuriyata da saƙona wani mutum ɗaya a cikin wannan al'umman, yahudiyun wala nasaraniyun, ba yahude ne ko ba nasare ne, thumma ya mutu, sannan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, sannan bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar. Annabi ce face dan wuta ne. Annabi ce ba wani mutum tilo ɗaya da saƙona zai isa gare shi Kuma ya mutu bai yi imani ba, Annabi ya ce face dan wuta ne. Duk abin da ka yi imani da shi, idan baka gaskata manzon Allah ba, kai dan wuta ne. Ai shi yasa da Allah ya zo bayani akan imanin sai ya fito da shi bololo: allazina kafaru wa saddu an sabilillahi.
كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Kaji ko? Allah ya ce wallazina allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddu an sabilillahi, kuma suka toshe hanyar Allah don kar abi. Allah ce adalla a amalahum, Allah ya bata duk ayyukan da suka yi. Ya yi borehole borehole, ya ba da scholarship, ya yi duk abin da ya yi. Allah ya ce aikin banza ne, ya lalace. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka masu kyau, don kar ma ka fake da wani abu, sai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin alaihi salatu wasalam, suka yi imani da abin da aka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina labari ya fito? To duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba, bai yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu ba, kafiri. Jama'a mun fahimta? Duk aikin da zai aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya je ya bi wani addini da ba musulunci ba, Allah ce duk abin da yayi Allah ba zai karɓa ba, kuma a ranar lahira yana daga cikin waɗanda suka yi asara. Da Allah ya zo ba da misalin aikin waɗanda suka kafirce ma Allah, sai ce matsalin lazina kafaru bi rabbihim a amaluhum.
كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce matsalin lazina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce ma ubangijinsu, ba su yi imani ba, a amaluhum, Allah ya ce ayyukan da suke yi, karamad, Allah ya ce kamar toka ce, ishtaddat bihi rihu, wadda iska da guguwa ta buga akan wannan toka. Akwai labarin toka? Fi yawmin asif, a wata ini da aka yi iska. Allah ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in. Allah ce ba da su iya amfanar komai na abin da suka tara ko suka aikata na tara tokansu ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce wannan kuma shine bata mai nisa.